To mu wannan ba shine damuwanmu ba. Idan ka faɗa haka, abin da muke so shine wani mataki ka ɗauka da kar a zo a sace su. Idan ka ce in sun shiga hannu, don batun maganan ceton rai ba a tunanin wani abu. Da yanzu mutanen nan gaba me zai faru? Sun fara mutuwa, babu abinci. Sannan duk ruwan saman nan da ake a kansu yake karewa. Sannan kai ka ce ba za ka yi sulhu da su ba saboda ba ka yi sulhu da 'yan ta'adda ba. To wani mataki ka ɗauka a matsayinka na gwamna da baka hana, baka ba su tsaron da kar a zo a sace su ba? Shine maganar da muke yi. In ko baka ba su wannan matakin ba, wallahi har a gurin Allah baka da hurumin da za ka faɗi cewa wai ba za ka yi sulhu da su ba a kwato rayukan ba, a ceci rayukan mutanen. Baka da wannan hurumin, baka da wannan hurumin. Saboda na mataki na farko, baka ba su tsaron da kar a zo a sace su ba. Kuma tsaron nan yana haƙƙinka, wuyanka yake. Duk wanda aka kama, tsaronsa da dukiyarsa da rayukansa duka yana wuyanka, yana wuyanka. Sannan ka zo ka ce ba za ka yi sulhu da su ba. To in ba za ka yi sulhu da su ba, wani mataki ka ɗauka? Kana nufin a kashe su? To idan an kashe su, ya matsayinsu da matsayinka a wajen Ubangiji? Na rantse da Allah, ko mutum ɗaya ne, ba wai mutane 40 ba, mutum ɗaya aka kama, kana ji kana gani, kuma kana da ƙarfin da za ka iya ka kare su, kuma sanadin sakacinku ne yasa aka yi haka, mutum ɗayan nan ya isa yana ka shiga aljanna. Bari a ce don mutanen jihanka an kashe wani a can can, gobe an kashe wani can, an je an sake sa, har yau ba a daina ba. Kuma kana magana ba za ka yi sulhu ba, akan wani dalili? In ba za ka yi sulhu ba, ka kare rayukansu kamar yadda ka kare rayukan 'ya'yanka, ka kare rayukan matanka, ka kare rayukan kanka da 'yan uwanka. Ai rai bai fi rai ba, ko rai ya fi rai ne? Yadda fa kake jin zafin idan an kama naka ko kai ka shiga hannunsu, haka su ma suke jin zafi ba. Ɗaya daga cikin iyayen nan, yaran nan da aka kama ha yau, ina gaya muku, lokacin tan bayan kama su da ba kwana 2 ko da 3, uban ɗaya zuciyar shi ta buga ya faɗi ya mutu. Ya za ka yi da rayuwar shi? Ya za ka yi da rayuwar shi? Mu abin da muke faɗa, kwanan nan akwai ɗan majalisar da ya wata ishara, abin mamaki, kowa ya ga wannan a cikin a social media, kowa ya gani a TV. Wannan ɗan majalisar duka duka da zuwan shi majalisa bai fi shekara 2 ba. A daidai lokacin da ya zo wajen majalisa, akwai mutanen da sun shekara wajen kusan 8 a wannan majalisar. Kuma abin da zai baka mamaki na biyu, mutumin nan ba musulmi ba ne, amma ya tashi yana kuka, yana zubar da hawayen cewa idan majalisa ba za ta iya kare rayukan 'yan Najeriya ba, a kulle majalisar, ba ta da amfani. Wannan maganar nashi tana kan hanya ko ba ta kan hanya? Ba wani maganar cewa ka zauna. In har baka cancanci kare rayukan al'umma ba, to baka cancanci ka shugabanci al'umma ba, sai ka sauka. Wannan ba zai isa misali gare ku waɗanda suke jagoranci a ƙasashen waje ba? Rai kai ɗaya za a kashe, wani zai ce ya resign. Rai ɗaya kawai za a kashe, ba wanda ya saka dole. Sanda mutane suke ran mutane ke zuba a ƙasa, ana zubar da rayukan mutane, kuma baka kare su ba, ya nuna ba za ka iya ba. Kamata ya ka sauka ka ba ma wanda zai iya. Amma bakar san mulki da bakin kwaɗayin mulki da san adawwama ba za a mutu ba, shi ne ya sa su wannan irin wannan musibar. A ce ka duba a masallaci ma baka tsira ba. Matsalar nan gaba yake ba baya yake ba. Duk wannan matsalar nan ta harba ja'ansa, sai dai ɗora hannu a kai ce shi bai sai da zai ba. Duk wanda da matsalar nan ta dira jahansa, sai ɗora hannu a kai ce shi bai sai da zai ba. Su 'yan ta'addan guda nawa suke? Yawansu guda nawa yake? To muna baka shi, muna ba da shawara, duk ɗan majalisa ko shugaban ƙasa ne, tun daga kan shugaban ƙasa ko kan majalisa ko gwamna ko waye, duk wanda ya san a ransa ba zai iya kare rayukan 'yan Najeriya ba, ya sauka. Ba sai ka jira an zuwa magana su yi ka sauka kawai, ka nemo wanda zai iya. Amma in ba haka ba, to nauyi ƙara yawa a keke a kanka. Yau an kashe 10, haƙƙin 10 na kanka. Gobe an sake kashe 20, haƙƙin mutane 30 na kanka. An sake kashe 10 kuma ƙaruwa fa suke, nauyin kuma ƙaruwa yake. Ya za ka yi da wannan nauyin ranar alkiyama? Ya za ka yi da wannan nauyin ranar alkiyama? Ɗan Najeriya yanzu bai da buƙatar komai a wajen gwamnati sama da gwamnati ta kiyaye rayuwar shi, kar a kashe shi. Halin fara ake a shi yanzu kenan. To mutane su dage da addu'a a cikin wannan yanayi. Kuma wallahi Allah majidiko ne. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awatan mi da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshuduna. Idan bayina sun tambaye ni, sun tambaye ka game da ni ya kai manzon Allah, ka gaya musu ina kusa. Ujibu da'awatad da'i idza da'an, ina amsa addu'an mai kira in ya kira ni, amma sharadi falyastajibu li, su dawo zuwa gare ni su amsa kirana. Ku bi dokar Allah, ku bi sunnonin manzon Allah. Wal yu'minu bi, kowa ya gyara imaninsa. Duk wanda ya gyara imaninsa, na rantsi da Allah, dare ɗaya za ku ga wannan musibar ta yayi. Amma me yasa Allah ba zai yaye musibar ba? Saboda bambancin zuciyanku da 'yan ta'addan kaɗan ne. Ma'ana kusan duk ɗaya kuke da su, su ma saba ma Allah kuke, kuma saba ma Allah kuke. To wa Allah zai ceci a ciki? Dan ta'addan ko kai? Allah yana ceton wanda ya zamanto cewa shi ake zalunta, ba wanda yake zaluntan kansa ba. To dukkan ku azzalumai ne, to wani azzaluman za a tsiratar a ciki? Ka taba ganin Allah ya tsiratar da mutanen banza? Aya, sai dai Allah ya tsiratar da mutanen kirki daga wa? Da banza. To in kuna so Allah ya tsiratar da ku, to ku gane cewa ba ku da mafaka da makoma in ba ga Allah ba. Allah ya tsare mu.